Ya zo 19 ga watan 4, 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya samu komo wannan ƙasa ta Germany, ni a karo na biyu. Profesa ko musan a karo nawa ba. Sannan a dama na ga Sheikh Ahmad Tijjani Runto, waliyin Allah.
Allahu Akbar.
Shi kuma
Bari sa 20 na ni na
zuwa na biyu, wannan kuma zuwansa da yawa. To muna fata wannan ziyara da muka kawo muku ta gani da ido da kuma ƙarfafa zuciya da ƙarfafa addinin Allah, Allah ya sa wa wannan tafiya ta mu albarka.
Bashi, bashi, bashi.
Hakika Profesa ya yi gagarumin aiki, ke masa addu'a ta musamman. Shi ya gamsar da ni na taho a zuwan farko. Ina zuwa zan zo in tarar kun zama irin mutane daban. Sai na ga ashe a nan ɗin ma wato ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba. Ana neman ilimi, ana neman kuɗin, kuma addinin an riƙe shi. Domin yin addini a inda ba a yin sa, yin addini a inda ba shi da ƙarfi, to ya nuna cewa kai ɗin dama can ka taho da addinin. Kuma yadda kuka haɗa kanku kuke ƙarfafa juna a kan tarbiyyar 'ya'yanku da kuma haɗin kai da son juna da taimakon juna, wannan abun ya mana daɗi. Kuma dalilin da ya sa kenan da ya ce za a ƙara dawowa, na ce na yarda ya sake dawowa. To muna muku fatan alheri. Abin da aka ce ne magana a kai a cikin waɗannan 'yan mintuna shine tarbiyyar 'ya'yanmu da haƙƙoƙinsu a kanmu. Muna wata ƙasa da za mu iya cewa abu huɗu su ne kamar allolin bauta. Na farko, 'yanci. Babu abin da ƙasashen Turai suka kuzuzuta a duniya irin magana 'yanci. Magana 'yanci ɗin nan tana da fuskoki da dama, amma a musulunci haƙƙi duka baya fita daga abubuwa guda uku. Na farko akwai haƙƙin Allah. Duk wani haƙƙi ko wani ‘yanci da za ka samu ba fa zai sauke haƙƙin Allah a kanka ba. Ba a ‘yantuwa daga haƙƙin Allah. Ba za ka kai wani matsayi ko wata dama ko wani ilimi ko wani karatu da za a ce addinin Allah ya sauka a kanka, ma'ana ka ‘yantu ga barin bauta Allah, sai dai bauta Allah zama shine ‘yanci. Haƙƙin Allah baya sauka daga kan bawa. Shi yasa Allah cikin ikonsa da rahamarsa sai shi ma ɗora ma kansa haƙƙi a kanka. Kamar yadda shi ma ɗauki haƙƙin ka ya ɗora wa kansa. Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, Wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "A'lamun nas bil halal wal haram."
Amin.
Ya ce wata rana tafiya ta haɗa mu da manzon Allah alaihi salatu wassalam akan wani jakinsa mai suna Ufairu. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya goyo ni akan bayan jakin nan. Muna tafiya, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mu, "Ya Mu'azu, atadri ma haqqul lahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah?" Wannan wata dabara ce ta karantarwa, ka tambayi wanda bai sani ba, domin ka gaya masa abin ya riƙe da kyau. Ai Annabi alaihi salatu wasallam ya san Mu'azu bai san wannan ba, amma sai ya masa shi da sigar su'al wal jawab, wata dabara ce ta koyarwa. Mu'azu ya ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Suka ɗan ƙara yin gaba, sai ƙara tambayar sa, "Ya Mu'azu, atadri ma haqqul lahi ala al-ibad wa ma haqqul ibad ala Allah?" Shi ma sake maimaitawa, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Aka yi haka har sau uku. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, "Fa haqqul lahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wa haqqul ibad ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a." Yace haƙƙin tarayya ko me ko wane ne. Sannan haƙƙin su kuma a gurin Allah in suka yi wannan ba zai musu azaba ba.
Jin daɗin wannan ilimi da faɗinsa, sai Mu'azu ya ce, afala ubashirun nas, na je na yaɗa wannan ilimin? Ya ce, la tubashirhum kai take, kada ka gaya musu wannan tukunna yanzu, dan sai su dogara da shi su ƙi ragowar ayyuka. Sai Mu'azu yake ba da wannan labari a lokacin da ya ga alamun mutuwa sun zo masa, domin kada ya ɓoye ilimi. To kun ga duk wani yanci da za a kururuta, kakka yadda a ce maka mutum ya kai matsayin da addinin Allah ya sauka a kansa. Wanda yanzu da yawa daga cikin masifar da ta faɗa irin waɗannan ƙasashe da muke ciki, da babban abin da ba a so shine sauke haƙƙin Allah. A cire Allah a kasuwanci, a cire Allah a mulki, a cire Allah a harkokin rayuwa, a cire komai, a ce a cire Allah. Kun ga cire Allah ɗin nan, ba ruwan kowa da Allah, ba ruwan kowa da addinin Allah. Abinda aka wulaƙantawa shine addinin Allah, abinda ba shi da daraja shine addinin Allah, abinda ba shi da matsayi shine addinin Allah. Har ma wasu ba ma wai addinin Allah ba, Allah ma gaba ɗaya suna cewa babu shi. Duniya ta dosa yanzu kenan, ilhadi, bijirewa Allah, bijirewa addinin Allah. Duk wani abu mai daraja ko mai kima ya shafi Allah ba ya da kima, wannan shi ya kawo musifa a duniya. Saboda haka duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, ka je wa Allah ka mutu kana musulmi. Saboda abin da Allah ya tanada wanda ya je lahira ba musulmi ba, ba shi da kyau. Yasa Allah ta'ala ya mana wasiya gaba ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa awsa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka a riƙe musulunci da kyau. Duk inda za ka shiga, shiga da addinin ka, duk inda za ka fito, ka fito da shi. Saboda haka na yaba muku da kuka zo ƙasar da ba a damu da addini ba, amma haka kuke yin addini. Ba mai maka faɗa in ba kai sallah ba. Wani gurin ma kiran sallah ma ba za ka ji ba. Wani gurin sallah ma ba ta yiwuwa yadda kake son ka yi ta. Samun masallaci da samun kai, ɓarnar da kake gani kullum da abubuwan da kake gani kullum, haka iya daurewa kake addini haka, wannan ka cancanta a tsara maka.
Allahu akbar.
Wani fa ba wai ya zo ya zauna ba, karatu kawai mahaifinsa ya kawo shi shekara 4, yau uban waya yake ce masa shi fa yanzu ya gano babu Allah. Yace me kace? Ce shi gaskiya bai ma yadda akwai Allah. Kuma da Allah ka a sake kiransa a waya, ya haƙuri da shi, ya ɓata ke. To kai fa a nan kake rayuwa, amma bayan sallah ma da salati da san Allah da san annabi da san musulunci, har kana da ma ƙungiya a cikin inda ake cewa babu Allah, kuma ƙungiyar ta kama tana haɗa kan musulmi su yi musulunci, har ma ana ja maka aya, ana zagaya maka da wani abu, ka saka wani abu a aiki.
Allahu akbar.
Ka koya wa ƴaƴanka Alƙur'ani, ana tafizul Qur'an, har kuna haɗuwa. Haba malam, wannan abu ba ƙaramin ni'ima ba ce za mu.
Alhamdulillah.
Wallahi da haka Allah ya muku albarka cikin.
Amin.
Abu na biyu shine maganar yara. Maganar yara, an zuga yara sosai a yankin nan, kuma da gangan aka, saboda so ake a sunsunce duk wani abu na tarbiyya, duk wani abu na lalata ya samu wurin zama. Don haka duk wani hanya da za ka bi ka wa ɗanka tarbiyya an toshe. To kuma mu Allah cikin ikonsa muna da hanyoyi da dama. Hanyar yi wa yaro tarbiyya a musulunci dama ba sai da duka ba, ba sai da tsawa ba, ba sai da zagi ba. Muna da hanyoyi Wajen guda takwas da malamai suka kawo da ake tarbiyyar yaro.
Allahu akbar.
Kuma da mun daɗe muna karanta da waɗannan hanyoyi, to ku za su fi muku amfani a nan. Sannan abu na uku shine maganan mata. Bayan Allah, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru.
Allahu akbar.
Ku ne iyaye, ku ne ƙanne, ku ne ƴaƴa, ku ne mata, ku ne komai. In an haife ku a kira ku ƴaƴa, Allah ya ce a kula da ƴaƴa. In kun yi aure a kira ku matan aure, Allah ya ce a kula da matan aure. In kun tsufa a kira ku iyaye, kuma Allah ya ce a kula da iyaye.
Allahu akbar.
Allah ya wa mace gata tana ƙarƙashin mahaifinta, ya mata gata tana ƙarƙashin mijinta, ya mata gata tana ƙarƙashin ‘ya'yanta. In tana yarinya, cinta, shanta, tufafinta, iliminta, tarbiyyarta duk yana kan baba. Idan ta yi aure, da cinta, da shanta, tufafinta, da kayan kwalliyarta, da tsaftarta, da iliminta, da lafiyarta yana kan mijinta. Idan ta tsufa, da cinta, da shanta, da lafiyarta, da walwalarta, da jin daɗinta ya dawo kan ‘ya'yanta. Kai mata hidima tana yarinya, ka shiga aljanna. Kai mata hidima tana matarka, ka shiga aljanna. Kai mata hidima tana babarka, ka shiga aljanna.
‘Yan gata kenan.
Wata mata ta zo, ‘yan mata guda biyu ƙanana, gidan Annabi alaihi salatu wassalam, sai ta samu Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha. Ta ce, na zo ne neman taimako. Sai na Aisha ta shiga ɗaki, ta ɗauko dabino guda uku.
Ka ji abin da ya ce.
Sai ta ba uwar ɗaya, ta ba ɗaya Ta ba ɗaya ɗaya.
Ka ji abin da ya ce. Amma ba su godiya.
Ba uku ba? Sai yaran suka cinye nasu. Uwar ta sa a baki, sai suka ce, mama, ƙara mana. Sai uwar ta zaro dabinon bakin ta, sai ta tsaga shi biyu, ta ba wannan, ta ba wannan, ko ce ta ci ɗaya da rabi ko ba ta ci komai ba. Sai na Aisha abin ya ba ta mamaki yadda uwa take son ƴaƴa. Annabi alaihi salatu wasallam yana shigowa ta gaya masa wannan kissa. Sai Annabi sai ce, duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata biyu zuwa uku, ko kuma aka mutu aka bar masa ƙanne ƴaƴa biyu ko uku, ya musu tarbiyya zuwa sama, ba shi da sakamako sai shiga aljanna.
Allahu akbar.
Farin ciki gare ku da Bashir gare ku masu ƴaƴa mata. Ku musu tarbiyya, ku ba su ilimi, ku inganta rayuwarsu, za ku shiga aljanna.
Insha Allah.
Abu na uku shine kuɗi. Na huɗu ko ‘yanci ne, yara, mata, sai kuɗi. Kuɗi yana da muhimmanci a wannan guri. Da duk motsin da za ka yi na me, na kuɗi ne. Za ka neman kuɗi, tara kuɗi, samar da kuɗi, gudanar da kuɗi abu ne mai muhimmanci a wannan yanki. Kuma kamar yadda muka ji Prof ya ce mana, mafi yawan abin da ya kawo ku nan ko dai neman ilimi ko neman kuɗi ko hijira. Na'am. Kuma duk wannan kuma yana buƙatar ne, yana buƙatar kuɗi. Ba a rayuwa sai da kuɗi, ba a addini sai da kuɗi, komai kuɗi. Za ka ku tashi ku nemi kuɗi, a tara kuɗi, a yi kuɗi sosai, cizo.
Cizo, cizo, cizo.
A yi kirku, tara kuɗi, samu kuɗi duk ta hanyar da ta dace da shari'a. Kuma kuɗi a kashe ku ta hanya mai kyau, a neme ku ta hanya mai kyau, a tara ku ta hanya mai kyau, a kashe ku ta hanya mai kyau. Masu ‘ya'ya, ku gode wa Allah, domin Allah ta'ala ya kirawo ɗa kyauta.
Juya, juya.
Yace, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya ce mulkin sammai da ƙasa na Allah ne shi kaɗai, kuma yana halitta abin da ya ga dama. Wani Allah ya tashi bashi ‘ya'ya sai bashi ‘ya'ya mata zalla. Ai ta haihuwa a gidan ka duk mata ne, to ka ɗaga hannu ka ce, Allah na ka bani ‘ya'ya mata. Wani sai Allah ya ta bashi ‘ya'ya maza, kai da zama yana sha'awar ina ma haifi mace ko sau ɗaya ne, to daga hannu ka ce, Allah na gode da ka bani ‘ya'ya maza. Wani Allah ya cuɗanya masa tsakanin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, daga hannu ka ce, Allah na gode da ka bani ‘ya'ya mata, ka bani ‘ya'ya maza.
Kuma Allah ka taimaka mu ne musu tarbiyya ne. Wani kuma ya ji al'umma ya sha wa hakima, ai ta neman maganin, ai ta zuwa asibitin, ai ta zagayen, ko ba za a haihu ba har koma ga Allah. Kawai sai ka gode wa Allah. Sai Ibn Kathir ya ce wannan matakai huɗu babu annabi daga cikin annabawan Allah da baya kan wannan mataki ɗaya guda huɗu. Yace in ka ɗauki mai ‘'ya'ya mata zalla, to ai ga annabi Lut, haula ibanati kunna ahlu lakum fattaqu la wala tukhzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Suka ce shi Allah ya bashi ‘'ya'ya mata ne, shi yasa yake kira da ai aure da ‘'ya'ya mata nan da Allah ya bashi da so ya aura ya zo ya aura, amma a daina yin abubuwan da ba su dace ba. Sannan na biyu ‘ya'ya maza, Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar Isma'ila wa Ishaq. Shi kuma da Allah ya tashi ba Annabi Ibrahim ‘ya'ya sai ya bashi maza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya haɗa masa ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Ya ba shi huɗu mata, ya ba shi uku maza. Amma hikimar Allah dan ya toshe kafa sai duk ‘ya'yansa ya ɗauke su suna ƙanana. Domin kada wani ya girma a ce tun da dai Annabi Ibrahim ya haifi ya zama annabi, Annabi Yaqub ya haifi ya zama annabi, Annabi Dawud ya haifi ya zama annabi, Annabi Zakariya ya haifi ya zama annabi, Annabi Yahaya. To kada kuma wani dan annabi ya girma wani ya ce to ai shi ma ya kamata ya zama annabi. Kaga ya kashi ba. Sai Allah ya ɗauke su suna ƙanana duka maza. Amma matan wata sai da ta yi aure a ɗakin mijinta ta rasu. Kaga Allah ya bashi ‘ya'ya maza, ya bashi ‘ya'ya mata. Annabi Yahaya da Annabi Isa su ko ba wanda ma ya aure a cikin su balle ma ya haihu. Saboda in ka yi rayuwar baka haihu ba, ka tuba annabawan Allah ko waɗanda ba su da ‘ya'ya ne, ba wanda zai ɗaga hannun ce shi ɗansu ne ko jikansu. In ka yi ‘ya'ya maza da mata, tuno Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka yi ‘ya'ya maza, tuno Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. In ka yi ‘ya'ya mata, tuno Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Haka da Allah ta'ala bayar da wani ɓangare na wannan akwai tawaya da ba zai saka annaba a cikin layi. Saboda haka mu ɗauki ‘ya'ya a matsayin hikima. Amma ɗan adam baya ginuwa ya zama mai amfani sai an kare masa abubuwa guda tara. Su nake son ku haɗe a matsayin usul. Abu na farko, albina'ul aqdi al-imani at-tauhidi. Ginin farko da zaka wa ɗanka shine ka gina shi akan tauhidi, akan imani, akan aƙida ingantacciya. Ya samu wannan gatan, ya taso yana son Allah, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar ya tashi da imani, ya tashi da san Allah, da girmama Allah, da ƙaunar Allah, da fatan rahmar Allah. Ka gina masa a tsakaninsa da Allah, ya dinga ganin girman Allah, ya dinga san Allah, ya dinga kwaɗayin rahamar Allah, ya dinga tsoron azabar Allah. Ka gina masa wannan. Waɗannan hudun in suka zauna a zuciyar mutum game da Allah, to ba abin da za a sa shi ba abin da za a hana shi ba zai hana. Don kana ganin girman abu, kana son abu, kana kwaɗayi a hannunsa, kana tsoron wani abu da yake da shi, kana kwaɗayin wani abu da yake da shi, kana ganin girmansa kuma kana ƙaunarsa, in ya sa ka za ka yi. To waɗannan abu hudun su suke haifar da abu biyar. Imtisalin awamir. Da Allah ya ce a yi saboda sannan, saboda ganin girman nan, saboda kwaɗayin rahaman nan, saboda tsoron azaban nan, sai a tashi a yi. Da ya ce a bari, ijtinabun nawahi, sai a bari saboda ana son sa, saboda ana ganin girman sa, saboda ana kwaɗayin rahamarsa, saboda ana tsoron azabarsa. Da ya baka sai ka ce ka gode. Saboda me? Kana son sa, kana ganin girman sa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabar. Da ya hana ka sai kai haƙuri. Ka san a cikin hanawar akwai wata hikima. Allah baya hana bawa abu sai akwai wata hikima. To da ya hana ka sai kai haƙuri, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. In kai haƙurin sai mai da kai babba. Sannan da kayi laifi sai kai nadama ka tuba. Da kayi ne? Da kayi laifi sai kai nadama sai ka tuba, saboda wanda ka wa laifin kana son sa, Wanda kawa laifin kana ganin girmansa, wanda kawa laifin aljanna na hannunsa, wanda kawa laifin wuta na hannunsa. Ba mai sa ka wuta sai Allah, ba mai sa ka aljanna sai Allah.
Allahu akbar.
Aljanna ba ta kowa bace, ta Allah ce. Wuta ba ta kowa bace, ta Allah ce. Ba wanda zai shiga aljanna sai Allah ya bashi izini, ba wanda zai shiga wuta sai Allah ne ya kai shi. Saboda haka mai wuta mai aljanna shine Allah ta'ala. Wannan san Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azaba, ya da una rabbahum khawfan wa tama'a. Wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu. To ka gina ɗanka akan aqida, akan tauhidi, akan imani, cewa Allah ne mai komai, Allah ne mai kowa, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa, shi ke ɗaukakawa, shi ke ƙasƙantawa. Wanda ya tafi bai dawo ba, Allah ne mai dawo da shi. Wanda yake tsaye, Allah ne ya tsaye da shi. Wanda ya rasa daga Allah ne, wanda ya samu daga Allah ne. Wannan shi ne gini na farko. Gini na biyu, albina'ul ibadi, a gina su akan sallah, ku umarce su da yin sallah, ku kwaɗaitar da su, in ma kyauta za ku dinga yi musu, in ma wayo za ku dinga yi musu, in ma hikima za ku sa musu, in wani lallashin su za ku kai, ko ca ɗanka ca in kai sallah zan goya ka, ko kai sallah zan siya ma kaza, ko kana sallah zan baka kaza, ko kana sallah zan kai ka guri kaza, ko zan baka kaza. Yi ƙoƙari ya saba da sallah ta zame masa jiki. Albina'ul ibadi. Na uku, albina al-akhlaqi, ku gina musu mahimmancin gaskiya da amana da tausayi da kyauta da ganin girman na sama da tausayin na ƙasa da cika alkawari da nema da ƙwazo da himma. Waɗannan halayen ku tabbatar ‘ya'yanku suna da su. Shine albina al-akhlaqi na uku kenan ko? Na huɗu, albina al-atifi, ku gina musu san tausayawa wanda ya shiga wata hali. Akwai yaron da na ga sun taho da mahaifinsa, ya je kanti ya masa siyayya na sabon takalmi da sabuwar riga. Sun taho suna tafiya da uban a mota, sai ya hango wani yaro a gefen titi kafarsa ba takalmi, sai ce baba tsaya. Da ya tsaya sai yaron ya fita, sai je kama kafar wannan yaron sai ya sa masa takalmi, ya kama ɗaya kafa ya sa masa ɗaya takalmi, ya ci ya ɗauko riga ya sa masa, ya koma mota. Sai uban ya fashe da kuka, ya ce Allah ya maka albarka. Ya ji daɗi cewa ɗansa in ya ga mara takalmi zai bashi, in ya ga mara riga zai bashi, ashe tarbiyyar da yake ta shiga. To ka gina wa ɗanka wannan tausayin, ya dinga jin tausayi. Man la yarham la yurham. Na huɗu shine ko na biyar, albina'ul ijtima'i. Ka gina wa ɗanka ya san haƙƙin kowa da ke zagaye da shi, san haƙƙin Allah, haƙƙin annabi, haƙƙin sahabbai, haƙƙin malamai, haƙƙin iyaye, haƙƙin ƴan uwa, haƙƙin manya, haƙƙin ƙanana, haƙƙin sa'anninsa, haƙƙin musulmi, haƙƙin wanda ba musulmi ba, haƙƙin dabbobi, haƙƙin tsirrai, ladabin zama da mutane. In an gamu da mutane wa za a fara wa sallama? Babba babba ne, ƙarami ƙarami ne, sa'a sa'a ne, wanka wanka ne, me haƙƙin wa, ƙani ƙaninka ne, me haƙƙin ƙani. Waɗannan zamantakewar mu nuna ‘ya'yanmu su saba da waɗannan. Har waɗanda ba musulmi wanda muke makwataka muke aiki da su, su gane cewa mu musulmi ne a halayenmu. Ba sai mu musu wa'azi ba. Yau da gobe wani zai sallama da kai kawai saboda halinka mai kyau ne, ka ja ce ya zo ya karɓi musulunci. Sannan abu na bakwai, na shida ne ko na albina'ul ilmi, shine wanda ma da ya gaya mana. Lalle mai amfani mu ƴaƴanmu su ƙoƙari su shiga makarantu na zamani kuma su samu karatu na addini. Mustaqbal ɗinsu zai haske, rayuwarsu za ta yi kyau. Ka samu ilimi ka koyi sana'a, ba ko mujarradin ilimi, a'a sana'o'i. Ku sa musu sana'o'i, kuma sannan ku yi ƙoƙari su zama sun samu ilimi sosai na addini da na zamani. Abu na bakwai shine albina'u sihhi wal jismi. Albina'u sihhi, a nuna musu muhimmancin kula da lafiya. Musulunci ya hana shan ƙwaya ne saboda tana lalata ƙwaƙwalwa, ya hana shan wiwi, ya hana muskiratu, murkidatu, mufsidatu. Duk wani abin sha ko abinci da zai haukata ka ko ya rikita maka ƙwaƙwalwa ko tunani ko lafiya ko jiki, Kada a yi shi. Na musu muhimmancin lafiya da amfani ta. As-sihhatu wal faragh, da lokaci da lafiya muhimmai ne a rayuwar ɗan adam. Ku yi ƙoƙari ku kare su daga shaye-shayen mugayen ƙwayoyi da duk abin da zai rikita musu hankali ko tunani ko ƙwaƙwalwa ko lissafi. Dan wannan shi ke mai da mutum dabba. Namiji na son ya auri namiji, mace na son ta auri mace, wani ce ya gaji da namiji zai koma mace, wani ce ya gaji da mace zai koma namiji. Wata ta ce kare za ta aura maimakon mutum. Wani kaga daga shi sai karansa suke rayuwa. Ɗa bai san haƙƙin uba, uba bai san haƙƙin ɗa ba. Wani ya ce so yake ci naman mutum, wani kuma ce ya zo a ci namansa. Na'am. Eh, wani ya gutsura kunnensa, wani ma kan hancinsa daga an huda, wani kan harshensa daga an huda, wani a zana masa maciji a cikinsa, a zana masa kura a bayansa, a zana masa kaza a jikinsa. Wani ya taho tumbur yana tafiya. To kada ku kuskura ƴaƴanku su fita daga wannan aljism ya ma musu muhimmancin, domin jikinka shine jakarka da kake ciki. In ka lalata ta dole rai fita zai yi. In ka lalata jakar, to dole ran abin da ke cikin ta ya fice. Sai albina aljinsi. Albina aljinsi shine na takwas. Shi albina aljinsi dole ku nuna mace mace ce, namiji namiji. Kada ka tashi daga mace ka koma namiji, ko ki tashi daga namiji ka koma mace, ko ka dinga sha'awar komawa mace kana namiji, ko ka dinga sha'awar komawa namiji kana mace, ko mace ta dinga sha'awar ƴar uwarta mace, ko namiji dinga sha'awar ɗan uwansa namiji. Ku cire musu wannan. Ku tabbatar wannan aƙida ba ta shige su ba. Wannan aƙidar a cire musu ita. Namiji ya gode wa Allah da Allah ya shi namiji, mace ta gode wa Allah da Allah ya ta mace, kuma ta tsaya a haka, kuma a gaya mata kyanta mace, shi ma kyansa namiji. Kuma namiji yana buƙatar mace, mace tana buƙatar namiji. Akwai tawaye da namiji ke da ita, mace za ta cika. Akwai tawaye da mace ke da ita, namiji zai cika. In sun kai aure kuma ku dinga aurar da su, ku dinga haɗa aure a tsakanin Malam Ahmad yana da ɗa, Malam Abin yana da ɗa, ku ƙoƙari su saba da juna, su san juna, har su saba mu zo mu ɗaura aure. Ku dinga aure su a tsakaninku. Saboda ku ɗin kuna da background ɗin da ba su da shi. Sannan ku dinga cusa musu sha'awar zuwa gida. Ku dinga kai su gida su saba da ƴan uwansu da danginsu. Domin akwai wanda yanzu ya gama rayuwarsa a Turai, ya koma gida, ya suka je suka ce, "No, ba za ku zama a nan ba." Yanzu da uwarsu da su suna nan Turai, shi kuma yana can gida shi kaɗai. Duk abin da ya tara kuma ya ba su a nan. Ya koma yanzu yana nan ba yadda shi kaɗai ƙwallo, yadda yake ƙwallon ƙwal, haka ya koma ƙwallon ƙwal. Bai nuna ‘ya'yansa gida ba, bai nuna masa dangi ba. Kai, al'adar mu ma bai nuna masa, musamman tuwo da masara da kaza da kaza ba. Musan ana ɗauke, musan wahala ba, musan zama a wani guri ba. A nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka tashi, da aka sai zama ba sa sha'awar zuwa ko ina sai a nan. Ko baya ba su sha'awa, baya sa musu sha'awar garin mu. Yanzu akwai wanda yake ba ɗansa tsoro, in kai kaza zan kai ka gida, sai ce baba na daina. Wato gidan daji ne, abin tsoro ne, ba abin sha'awa ba ne. To da zarar ka nuna ma ɗanka haka zai zama, ka dinga cewa in kai abin kirki zan kai ka gida, dan Allah wai shiga mu je gida. Akwai wanda yake so ya kai mana ɗansa ya hadda Qur'ani a Najeriya. In ka ga dabarar da ya kafin ya fita da ɗan. Farko ma da suka je iyaka aka tambaye shi ina za ka da shi. Dama ya gaya wa ɗan ya ce to fa duk abin da aka ce ma ka ce kai kake so, kai ka yarda, kar ka yarda a gane, saboda can yadda za mu je daɗin da za ka ji ba kaɗan ba ne. Ya fi nan daɗi. Allah ba ba ci very nice. Allah yana son je gida ya zan ba wuta ba. Allah Allah yake yi a ya shiga jirgi a sauka a gida. Ana sauka a gida aka kai mana yaro makaranta, sai zai tana da alhamdulillah rabbil alamin. What is this? Yadda abin nan yaron nan muka yi muka yi. Ya ce wallahi sai an da shi in ba haka ba, I will kill myself. Why? Ya ce pizza, mu je mu sai daga baya sai muka haɗa musu gurasa da kuli-kuli. I like this, I never seen this pizza. This is African pizza. Ba da yaron nan kafin a shawo kansa. Amma da ya ɗauko daga Amurka shi masa wayo ce umara zai kai shi. Daga umara kawai sai dire mun shi a Kano.
Koma ba sai da ya haddace Alƙur'ani. Amma da irin yadda yake a can ba. Yana gode wa baba, ya ce, "Baba, na gode, ka mun wayo kafin ka kani nan, amma kuma na amfana." Yanzu ya gama secondary school, ya jarabawan ne WAEC, ya samu certificate mai kyau da ya je zai shiga university. Muna cewa yanzu shi ne wakilin mu a Turai. In kun ji speech ɗin da ya lokacin da na tafi, sai da ya sa mutane kuka. Speech ɗin da ya na tafiyarsa Turai, abokansa suka shirya masa walima wanda suka yi aji tare. Ya faɗi yadda rayuwarsa ta canza da yadda yake abubuwan da suke burge shi duk na ɓarna ne, na waɗanda suke life ɗinsa da favorite irin da abubuwansa duk na shiririta ne. Amma yanzu shi so yake ya zama Malam Daurawa na Amurka. Yace shi ma zai shiga cikin masu da'awa, masu kira, masu wa'azi, masu karantarwa. Kuma sannan gashi ya samu nine credit ɗin nan duk sai da ya samu daga A sai B sai C, A B C haka ya samu. Wanda da ya je za a bashi admission. Muka ce ai albarkacin Qur'ani nan da ya buɗe muku ƙwaƙwalwa, nasara zai kai ka. To kun ga wannan yana da muhimmanci akan wannan. Abu na ƙarshe da ya kamata ku samu shi ne zumunta da ƴan uwantaka. Albina, ka gani? Al-ijtima'i ne, amma kuma an ware shi saboda wasu sun ɗauka ba haɗin kai bai da muhimmanci. Muku a gurin musamman ku da kuke tauri, haɗin kai yana da muhimmanci da kuke turai. Kada ku zo ku kama rigima a cewa wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan Ahlus sunna ne, wannan ɗan izala ne. Kar ku kuskura ku wannan a nan. Akwai abin da dukan ku ne za ku yi. Akwai abin da wasu ne kaɗai za su yi. In an zo abin da yake na duka ne, sai mu haɗu mu duka. In an zo abin da ke da saɓani, kowa sai ya koma gefe ya nasa. Ba ƙasar ku bace, in aka gano kuna faɗa, wani zai zo musulunta. Yanzu an ce a wata ƙasa wani ya zo musulunta, sai ya je musulunta a hannun wasu suka ce, "This is fake Islam. You have to come to us before your Islam be accepted." Ya musulunta hannun wasu musulmi, wasu musulmi suka ce masa, "Ai musuluncin ka ba mai kyau ba ne, sai ka zo gurin mu." Da ya tafi wajen waɗannan kuma, sai waɗannan suka ce, "Can ma da ka je musulunci ka," sai ce ya fasa. Ya fasa. Saboda haka mu ma da muke rigima, ai a muna ciki ne. Shi ma ya shigo a rigimar da shi tun da ilimi ce. Amma kada mu ƙaurace wa juna. Kada mu kuskura gaba ko ƙiyayya ko rashin magana ko ta fitina ta shiga tsakaninmu. Nan gurin na haɗin kai ne, na son juna ne. Akwai rumfar Afirka gaba ɗaya. Duk wanda ya zo daga Afirka, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, akwai rumfar da za ta haɗa shi, ɗan Afirka ne, a nema masa haƙƙinsa. Akwai rumfar da kuma ta iya ta musulmi ce. Duk wanda yake musulunci da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya zo wannan rumfa a nema masa haƙƙinsa. Akwai rumfar da ta kuma sunna ce. Akwai kuma rumfar da ta har a zo rumfar gidanka, har ta gidanka, har ta iyalinka, har ta ɗakinka, har ta matarka kai har ta ƴaƴanka. To haka ina muku fatan alheri, ina muku addu'a. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu baki ɗaya. Ya tsare mana mutuncin mu. Ya tsare mana tarbiyyar ƴaƴan mu. Ya tsare mana tarbiyyar matan mu. Allah ta'ala ya sa mu yi rayuwa a nan mai kyau, koma mai kyau. Na san wasu matan mu ne sun auri Turawa maza. Na san wasu mutanen mu ne sun auri Turawa mata. To, Allah ya zauna da su lafiya. Wani ya riga ya auri Baturiya, sun haifi Turawa. Wani ta auri ɗan Afirka, sun haifi 'yan Afirka. Dole kenan ƙasar ka ta zama biyu. Dan ba za ka koma can ta bi ka ba, ko kuma za ka zauna a nan ba za ka je wajen danginka ba. Dole ka yi ƙoƙari ka dinga sa mata sha'awar zuwa garin ku, kamar yadda ta sa maka sha'awar zuwa garin su. Dole ne kai ma ka yi ƙoƙari ka nuna mata muhimmancinka da darajarka da ƙimarka. In muka yi haka, to za a wayi gari nan gaba za a samu German African, German president kuma of kaza kaza. Su Obama ba 'yan Afirka ba ne suka je suka yi mulki a America? To sai a wayi gari ɗanka ne ma zai zama zai gyara abu a ƙasar nan. So muna muku fatan alheri, muna muku addu'a Allah ya haɗa kanku, Allah ya cire dukkan fitina, Allah ya ƙara muku arziki, ya ƙara muku wadata, ya ƙara muku imani, ya tsare muku zuriyar ƴaƴanku da tarbiyyarsu da matanku. Allah ba ku iko su juya ku, ku juya su. Da suke son su juya ku, Allah ba su iko su juya ku. Da kuke so ku juya su, Allah ba su iko su juya su. Allah ya sa su mallake ku yadda suke so. Kuma ku mallake su yadda kuke so su. Ala kulli kitabi wa sunna, wa sunna bi fahmi salafus salih. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Siraj,